Aiki, muna yin aiki ne a ƙarƙashin kamfanin nan na ASG Al-Ahali Security Guard, wanda aka ce a hannun Balalau yake, shi ne mai kamfanin. Yanzu ma a haka halin da ake fuskanta, har yanzu kuɗaɗen mu da muke biya an kasa biyan mu kuɗin mu complete. Akwai ma wa'inda kwata-kwata su ba a san masu komai ba. Abubuwan gashi haka ake ce shi, kuma Balalau ya riƙe kuɗi ya ƙi ya ba wa masu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo kamar yadda muka fara sa muku, za ku ga irin update da muka kawo muku, watan da zafi zafinsa a kan ɗaya daga cikin wanda suke aiki wato a ƙarƙashin wani kamfani wanda ake zargin cewa shi ma yana daga cikin kamfuna na watan shugaban Izala Balalau, wanda ɗaya ne daga cikin kamfanonin da a kwanakin baya Ɗan Bello ya yi bayani a kan cewa yana daga cikin kamfanonin da suka karɓi kwangila, wanda kuma ana tunanin ma wasu abubuwan ba an yi su a yadda aka tsara ba ne. To amma ba wai iya wannan abun ba ne kaɗai abun da muke ɗauke da shi a wannan bidiyo. Wata idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, muna ɗauke da jerin update ne daban-daban, aƙalla sun kai guda 10. Ku dai kawai ku kasance tare da mu a cikin wannan bidiyo. Update ne sababbi daban-daban, ba ma ɓangaren malamai kaɗai ba, akwai abubuwa yana nan kawai sai dai kun biyo mu a ciki. Da haka idan wannan shi shigonka na farko wannan shafi na mai albarka, a gurguje ku danna mana subscribe. Idan kuma mana subscribe ɗin nan, to da Allah mana liking, a mana share ɗin bidiyon domin saƙon ya kai inda ake buƙata. Mun gode, mu je zuwa.
Aiki ne a ƙarƙashin kamfanin nan na ASG Al-Ahali Security Guard, wanda aka ce a hannun Balalau yake, shi ne mai kamfanin. Yanzu ma a haka halin da ake fuskanta, har yanzu kuɗaɗen mu da muke biya an kasa biyan mu kuɗin mu complete. Akwai ma wa'inda kwata-kwata su ba a san masu komai ba. Abubuwan gashi haka ake ce shi, kuma Balalau ya riƙe kuɗi ya ƙi ya ba wa masu gidanmu, bare su ma su zo su biya mu. Kuma idan an yi magana mutane sai su ta cewa Balalau babban mutum ne, kaza kaza, bai kamata ana maganar nan ba. To mu gaskiya shi yasa muka fito mu gaya mashi ya ji tsoron Allah, ko dan mutuncin wa'innan mutane da ake gani da suke nan cikin mutane, tunda shi mutane ba sanin shi suka yi ba, wa'innan bayan Allah su muka sani. Don haka ya taimaka ya biya mutane kuɗinsu, su ma su zo su biya kowa da kowa, kowa ya zama a cikin aminci, domin cin haƙƙin wani ba abu ba ne mai kyau. Cin haƙƙin wani mummunan al'amari ne, bare ka zo ka aje mutum a wannan dajin, ka fito ba gani ba, ba gida gaba ba gida baya, haka muke rayuwa, ba gida gaba ba gida baya, mu kwana a nan da ruwa da iska, duk dan kare irin wa'annan abubuwan. Ga su nan gwamnan properties ne da aka ba shi Balalau ɗin kamfanin shi a matsayin ya kula da shi, amma ga shi nan kuɗin mu ya makale, ya ƙi biyan su, su ma bashi suke cewa suna biyan mu, su ma sun gaji da ciwo bashin, ƙarshe sai dai su ɗan samu ɗan abin da suka samu su san muna. Wasu ma sun haƙura sun bar aikin saboda ba a biya su ba. Don haka Balalau ya ji tsoron Allah ya biya mutanen nan, mu ma su biya mu.
To Malam Balalau, muna fatan saƙo zai zo maka. Ka ji saƙon leburorinka da kuma wakilan da ka ajiye a kamfaninka mai suna ASG, wato Al'ahali Security Guard, suna cikin halin yunwa da halin takura da rashin biya akan irin aikin da aka basu na tsaron Railway Street. Saboda haka aje a kula da su. Yanzu idan muka matsa da magana sai a ce ai ƙage muke maka da shari. To idan har ya tabbata kana da hannu a wannan kamfanin ko kuma kai kake mallakin sa, to ga halin da kuka saka bayin Allah a ciki. To yanzu mai irin wannan, in dai har ya tabbata gaskiya ne, mai irin wannan halin shine har zai taimaka wa maraya? Ga waɗanda suka yi aiki a ƙarƙashin kama da guminsu ka danne, ka zalunce su, ka cinye, ka hana su, har kai ne kake faɗin za ka iya taimakawa marayu. To da wannan fa muke ƙara wayarwa da al'umma kai da su gane malamai na gaskiya da bayin Allah na gaskiya masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu yaɗa soyayyar Annabi a tafarkin addinin musulunci baki ɗaya, ba masu tallata kansu a matsayin su suke riƙon addini, su shiga rigar addini, su yi handama da babakere, su zalunci bayin Allah, su cinye dukiyar marayu da haƙƙin waɗanda suke a ƙarƙashin su ma suna wahala don guminsu. Saboda haka ka ji saƙo. Idan har Babu hannunka a ciki, ko kuma wakilan da suke wakiltar ka ka ba su sun cinye, to ka fito kai wa duniya bayani. Babu malamin da ya gagara a kalubalance shi kuma ya fito ya wanke kansa. Idan ka rasa hujja a ta ɓangaren ɗan Bello abin da ake zargin ka da shi, wanda har sun yi rantsuwa da Alƙur'ani ta tabbata ka ci haƙƙin bayan Allah, to su kuma waɗannan me zaka ce a kansu? In har baka da haƙƙin su, to ka fito ka wanke kanka. Annabawa ma ana ƙalubalantar su kuma su bayyana gaskiya su wanke kansu akan irin zargin da ake musu. Saboda haka in kana da gaskiya, ka fito ka bayyana gaskiyarka a duniya ta gane kai waye, kuma ka kare kanka bisa hujjoji. Allah ya sa mu dace. Biyo bayan wani bidiyo da na saki akan wani ɗan uwa wato na gidan Shehu, dangane da irin abubuwan da muka ga yana yi, muke ganin ya saɓa wa shari'a kuma ya saɓa wa tafiyar masoya Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwa ahlul lahi baki ɗaya. To alhamdulillah, wannan bidiyo sako ya kai inda ake so, kuma ya biyo ba'asin wannan bidiyo har mun samu tattaunawa da shi, mun kuma samu fahimtar juna. Kamar yadda zan kawo muku cikakkun hujjoji, kamar yadda na saba, sai na tabbatar da hujja akan dukkanin magana da na zo da ita, gudun masu ƙaryatawa ko kawo suka ko kuma inkari a kai. Sannan muna son al'umma su gane mu ba aikinmu ne nemo aibin mutane ko kuma mu nuna kuskurensu ko mu ɓata su a idon duniya ba. A'a, sai dan mu kawo gyara akan doron abin da muke kansa na kiyaye hukuncin Allah da san Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin mu na 'yan uwa musulmai 'yan ɗariƙar Tijjaniya ahalin lahi baki ɗaya. Wanda su al'umma idan za su auna ka, suna auna addinin ka ne da ɗabi'arka. Irin abin da suka ga kana yi, to shi za su kwatanta addinin ka da shi, ba sa duba ingancin addinin ka. Daga lokacin da suka ji mutum kai mutum ne mai hidima akan addini, masoyin ahalin lahi ne, to ƙoƙarin ɓata ka suke a idon duniya. To gudun masu goga mana kashin kaji da kuma ɓata mana suna, hakan yasa muke ƙoƙarin kawo gyara akan abin da muke kansa.
Na wuni.
Lafiya lau, ya gajiya?
Lafiya, ya himma, ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah. Na gidan Shehu ne?
Na'am, sai dai ya kwana biyu kuma ya haƙuri da mu.
To alhamdulillah, barka da
Masha Allah, barka dai, ya hidindimu kuma. Ai ɗazun na ɗan kira sai na ɗoya a kashi, na ce to duk yanda aka yi zaki tashi ko kuma bai ba.
Eh, wayar Arfa take lokacin na ɗan.
Ya Allah sarki, Allah. To ai abuwa wallahi dama ina ta so za mu yi wasu ɗan maganganu ne dai a ɗan bani dama abubuwa.
Ba matsala, ina saurari.
To bisa dai wasu abubuwa da suka ɗan faru a matsayin misali, ana fahimtuwar cewa tsakanina da kai, ko kuma ba ma ni ba ma, duk wanda ko kafiri ne ce na san shi Ibrahim, dole zuciyarka za ta ji ya so shi, ya so wannan masoyin naka, ko ba haka ba. Sannan kuma mu a tsarin yadda tafiyar mu take, aka zo zahiriya ma a shari'ance, Manzon sallallahu alaihi wasallam bai koyar da mu bayyana laifin wane da wane da wane da wane. A'a, ana fahimtar da mutum alkhairinsa, ana ɓoye sharrinsa, saboda an na ko da yaushe zai iya gyarawa. Sannan ka rufa ɗan uwanka asiri, ba sai na gaya maka ba, za ka gaba kake da ni a ilimi a kowace siffa ta girma da kuma rayuwa. To abun da rufa mutum asiri ɗan uwanka, to tsaftar Allah shi ma zai rufa maka ne. To ballantana a ƴan uwa a faila. Ita failan wanda take nuna mana a gudu cikin tafiya da kuma fahimtar Allah, ba ganin laifin ɗan uwanka ba. Sai nan ba ta ga samun private ba muke magana akan yanayin yadda kake fitar da maganar ka kai fa ɗan uwa ne cikin Allah, tana da kaifi, in ka faɗi magana za ta iya zama. To kuma bai kamata a ce kana ɗan uwanka mummunan fata har ka dinga ikirarin cewa wai ba fita daga faila ba. Inda kake jin annabawa sun Allah yana aiko su, ka taɓa jin wanda ya sare ya ce kai ku ce ku ba kwa bin Allah? Duk yadda suke, akwai annaban da aka ce dukan sama ake, amma bai ce wai su kafirta kasu ba Allah ba. Amma a ce da bakin ka kana ɗan uwana na faila, kana fatan wai in ce ni ba musulmi ba, ko in fito in ce ni ba ɗan faila ba, a ba musu. To ni a nan dai a iya fahimta da ilimi na, ni ba wani ilimi ne da ni ba, a nan dai sai nake ganin kamar baka kyauta min a irin fatan da kake min ba gaskiya. Shine na ce bari dai mu yi magana a fahimta, ban san kai kuma naka tunanin batun da abin da ba ya hango yaro ba hangowa yake. Nake so da ma za mu yi magana a fahimta da ni da kai.
Allah sarki. To Na ji duk bayananka.
Na. Na'am.
Kuma na fahimci inda ka dosa.
Na'am.
A ka'ida idan kana son ka fahimci al'amarin mutum ko kuma ka gane shaguwarsa, to idan ka bayaninsa shi ma sai ya saurara naka, kaga sai a
A sosai sosai, ai ko shari'a za a yi ba a jinta mutum ɗaya. Wane me ya faru, wane me ya faru, to a nan ake yanke hukunci. Ai ba a jinta baki ɗaya.
Na san duk abubuwan da nake yi kana gani, kuma na san dole ba maka zuciya. Amma ka ɗauka a matsayin nayi ne domin karkato hankalinka dan ka ce ni akan abin da nake son in nusa ka da shi.
Na'am.
Kana ji na? A matsayinka na masoyin Shehu Ibrahim, ko in ce almajirin Shehu Ibrahim gaba ɗaya. To ka gane a musulman ma fa kai daban ne. A cikin mumini ma kai ka taka matakin da wasu ba su taka ba da yawa.
Sosai sosai.
Idan ya kasance content ne kuke yi ko kuma acting ne na fim, ni ina ganin ko da za a yi harka ta tsiraici bai kamata a ce kai kana ciki ba. Saboda a yadda kake ɗaukan kanka a yanzu fa ka wuce haka nan. Duk mutumin da yake da followers sama da miliyan 1 yanzu a duniya, to ɗaukakarsa ta kai da in yayi posting duka duniya ta gani. Haka ne. Masha Allah. To ni kuma a irin yadda na ɗauka a rayuwa yanzu, a ce kai followers miliyan 1 bata sani a matsayin babban masoyin Annabi Muhammadu, lahira ba a buga mun stamp a matsayin mai kare mutuncin Annabi ba. To ina wuri na fasara ce, ni a wuri na ban ci wani ba.
Sosai sosai, haka ne, wasu haka ne zaki.
To idan na ci gaba da kora ma bayanai, insha Allah na san zaka fahimce ni.
A'a, ni ai tun a bakin zaren magana kana fahimce ka ni wallahi.
Asara ne a ce ban kare mutuncin Annabi Muhammadu ba, gashi ina yi kana ta manzon Allah, in tsaya in ɓata lokaci na a wurin comedy ko kuma nuna tsiraici na. Kaga as a example, as a good leader kamar kai, domin duk mutumin da Allah ya mallaka ma followers da suke sauraron sa, duniya take jin shi, to ya zama good leader. Ka fahimta? Ya zama leader, ya zama kamar shugaba wanda aka sa shi gaba, ya zama idan al'umma. To ya kamata a ga good example na Shehu Ibrahim a wurinsa. So a samu acting irin na kafirci ɗin nan, bai kamata a ce kai ka bayyana a ciki ba. Kamar yadda kaga Salim Top ɗin nan, duk irin shigar da zai za ka same shi wurin kira'a ce ta Alƙur'ani da sauran abubuwa. To ka irin wannan acting, tunda kana da mabiya ko kuma sauran yara da suke kama maka aiki, to sai ka kai ka zama nan mai bayyana mutunci irin na fahimta ko kuma kana wato ɗaukan misali da Shehu Ibrahim.
Na fahimta.
To abin da ya sa nake fitowa in yi irin waɗannan maganganun a kanka, saboda abin yana matuƙar bani takaici. Na rantse ma da Allah babu wani kiyayya tsakanina da kai ko wani dalilin da zai sa in zo in ɓata ka.
Ai wallahi sai dai ba yadda za a yi masoyin Shehu Ibrahim ya ki mutum. Kai ko ka bari ai masa baya ki komai, kullum fata ake masa. Wallahi na san ba za ka ki ni ba. Wallahi ba komai. Kawai ni abin da nake so dama ka fahimce ni. Ka san yanayin content, in aka ce content, sai dai a iya fahimta na gode wa Shehu, na gode Allah, na gode ma'aikin Allah da ka fahimta cewa eh duk inda za a shiga a fita. Eh ina da soyayyar Shehu Ibrahim, kuma ni masoyin Shehu ne dan faida. Sannan kuma kai kana da tabbas ɗin cewar yanayin tafiyar faila kowa da yanayin yadda tafiyarsa take, kai godiya. Kawai dai tafiya ake gudun ya da ƙanin wani, kuma kowa da inda yake kurɓa. Kai ka sani akwai 'yan hakika na gaske wa'inda misali suke rayuwarsu kuma ta kowace fuska ba za ka taɓa kiransu makiya ba. A yi min afuwa a bisa abin da nake yi ko kuma a bisa abin da nake, ba wai ina yin sa ne don fata ba. A duk abin da ka ga na fito da shi, to in Allah ya yarda akwai wani abu da zai jawo hankali daban, kuma akwai normal na content wanda kawai na yi shi ne don a yi dariya da wasu abubuwa kawai shi ne. Akwai kuma inda mutum zai zama kuma gentle, ko kuma aka gan shi a zahiri ko a magana za a gan shi ya fahimci an san me yake, kuma akwai inda za ka fito kai magana a san eh a koyaya an san me kake, kuma daga gidan mutanen kirki ka fito ko ba haka ba. To shine, amma dan Allah ne ma idan magana da na yi maka akai ta bata maka rai, dan Allah ina neman afuwa, ba dan halina ba, dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Neman afuwa akan wannan lamari, kuma ina so ba wai iyaka ba, ko gaba in dai na yi kuskuren ai afuwa sai ba wai na dakatar da kai ba. A'a, a fahimtar da ni, eh a fahimtar da ni, amma fahimtuwar kai ya zama na cewa ana ganin a ƴan uwan takarda kamar kanmu ba a haɗe ba. Kullum fatan da muke a ga kanmu a haɗe. So a dai san hikimar da za a yi a fahimtar ɗin yadda za a fahimci cewa ana tare, ba wai ko kuma a cikin junanmu muna yaƙin juna ba. Allah ya sa ka fahimci ni.
Na fahimce ka, babu matsala.
Eh to shi ne, dan Allah ai mun afuwa.
Yanzu Allah ya sa ina da contact ɗinka.
Eh.
Na abin da ya faru ina iya taɓo kan Allah ya dama.
Yau wasu ya zo, amma a yi haƙuri da Allah, ni ɗan uwa na ɗauke ka kuma kamar uba, ba ma yaya ba.
Wallahi ni abu da daga ya faru a wuri na yake wucewa ba na riƙe shi.
Ai in dai masoyi ne fa sai wannan magana haka take, kawai kullum gaba kake ɗauka, kawai a ji daidai. Eh kawai da dama dai abin da ake so fahimtuwar.
Wucewa ba.
Eh wallahi haka ne, kawai a samu fahimtar dama shi.
Insha Allah mu dai fatan mu a gyara a tsare mutuncin bayin Allah kamar yadda ake
Insha Allah, insha Allah.
Duk mutumin da ya yarda da aƙidar Izala to shi maƙiyin Annabi ne, kar ka sa kokonto. Kuma ba zai taɓa ji yana son Annabi ba har sai ya rabu da wannan aƙidar. Wai kana jira har sai an kawo ma hujja akan cewar aƙidar ka ta ƙiyayya da Annabi ce? Ga malaman ka sun buɗe ƙofar halatta zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kawo ma Annabi hari ta kowace fuska, suna aibata manzon Allah da iyayensa.
To duk komai imaninka, in dai kana ƙin manzon Allah ko kana ji a ranka cewa kai ɗan izala ne, aƙidarka ta izala ce, to Allah ba zai karɓi ibadarka ba. Dan kuna koyar da rashin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa ya faɗa ya ce duk mutumin da ya yi magana ta rashin ɗa'a a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to mun rusa ibadarsa, wacce yayi da wacce zai yi nan gaba duk ba za mu karɓa ba. Yanzu mu ɗauki misali da sarakunan ƙasar nan tamu Najeriya, manya-manyan sarakunan da muke ji da su. Misali za a ce sarkin musulmi, masarautar Kano da sauransu. To cikinsu ka ɗauki mutum ɗaya ka matsa da aibata shi da iyayensa, na tabbata wata ran in aka ɗaure ka to sai buzinka. To ga sarkin duk duniya Annabi Muhammadu, Allah ya ce da shi wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Annabi Muhammadu, mun aiko ka akan duk duniya, halittu da mutane baki ɗaya duka kai kake ikon su, ka zame musu gata, ka zame musu hanyar tsira. Yau sai aka samu ana wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Najeriya, kun yi shiru, ta ya za mu ci gaba? Amma idan yancin ku ne aka taɓa, aka taɓa girman ku, ko kun san martabar ku da izzar ku yadda za ku kare ta. Yanzu misali da a ce ni ne irin Muhammadu Halifa Sunusi na biyu, Halifan Tijjaniya a nan Najeriya, to da na rantse da Allah za a kafa doka ta addinin musulunci ta gaskiya wacce duk girman malami in ya taka kan mumbari ya zagi manzon Allah ko ya faɗi wata kalma ta aibu a kansa guda ɗaya, wallahi sai an kashe shi. To da ana haka an tabbatar da shari'ar musulunci, dole za su gane martabar annabi.
Da aka yi program a gidan rediyon Miya Barkatai cewa a jihar Gombe Izala ta ƙwace wa wasu marayu makaranta. Shugaba ce Izala ka ce shi to wacce nake shugabanci ba. Nan take shugaba ya ba da umarni a je a bincika sai an gano gaskiyar magana. Aka je kuma aka yi bincike, sai ga bincike ya tabbatar da a uban yarinyar ne tun yana da rai, uban marayu kamin ya mutu ya ɗauki wannan makaranta ba a gama ta ba, an completed, ya ce ya gina ta wakafi wa Allah ya ba ƙungiyar Izala. Ita kuma ta karɓa ta ƙarasa ginin makarantar, ta yi komi da komai, ta sa ɗalibai aka yi karatu. Sai bayan shekara 10 ita uwar marayu talauci ya mata sallama, take cewa wa alaikum salam, ya shigo da tsiya-tsiya. Ta laluba ta laluba ta rasa me za ta iya kamowa ta da marayunta. Ta ce billahi da zai wannan sadaka da aka yi ta tashi. Ta koma ta ce sai ta karɓo kayanta. Wannan an ƙwace mata, an ƙwace marayu kayan kenan? Ba ƙwace marayu kaya ba. Aka zo aka ce shugaba ga alƙalan da suka raba gadon, tsohon alƙalin ya tsufa ya yi ritaya, an kawo shi an bincika, gashi an tabbatar da cewa wannan makaranta an riga an bai ƙungiya ne, kuma legally aka yi. Matar ta sani, ƴaƴan kowa babu wanda bai sani ba, ƴan uwa dangi babu wanda bai sani ba. Shugaba ce duk da haka tun da marayu ne bai yadda ba kuma da musu makarantar su. Izala ba za ta yi rigima da maraya ba. Ƴan kwamiti na division na detachment na anguwar suka ce to mun ji sunan shugaba mu umarni mu mayar, za mu mayar, amma mu muka ƙarisa makarantar miliyan kaza muka kashe, muka ƙarisa, sai ta dawo mana da kuɗin mu. Aka ce to ai kuma kun zo na cikin kun yi karatu. Suka ce ai legally muka yi, bisa halal muka yi, ba kayan wani muka kwata muka zauna ba. Yanzu kayan mu ne aka ce mu haƙura mu mayar musu, mu yanzu za mu mayar musu, amma kuɗin da za a kashe sai an biya mu. Shugaba ji labari ya kira su ya ce nawa ne abin da za mu kashe? Za su biya. Aka ce miliyan 7. Shugaba ce wajen ta shiga ta rasa inda za ta shiga, za ta iya samun miliyan 7. Ita miliyan 7 ɗin ita ma na ɗauka aljihu na zan biya kuma za ka na ku karɓi haƙƙin kuma don kuna da dama ku karɓa, amma ba marayu za su biya ba, ni zan biya aljihu na. Dan take shugaba ya kira da shi sakatare a tura wa ƴan kwamitin nan miliyan 7 a sallame su, su ba marayu kayan su unconditionally. Wannan shi ke gwada maka irin yadda ake nuna wa marayu tausayi.
Jama'a, wannan mutumin fa kowa ya san maƙaryaci ne. DJ KB, cikin girmamawa, kai shahararren maƙaryaci ne. Wato in kana son ka ji ƙarya bisa sunna, ka ba da kwangilar tsara ƙarya, a tsara ta a ba da labari ka ji tamkar gaskiya ne, to sai ka nemi wannan shahararren wai da sunan malami. To abin da muke son al'umma su gane shine wannan abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Magana akan kuɗaɗe da aka bata kuma a Barkata Family ta samu wannan taimako na miliyan 7. Abin da su suka yi da ita har sai ta yadda a yi 50-50 da ita abin da ake samu a wannan makaranta, in kuma ba haka ba to Bala Lau shi zai jagorance su da su ƙwace wannan makaranta ta marayu har abada. Kuma ina ake ba da waƙafi, ina ya tabbata addinin musulunci cewar kayan marayu gadon su ka ɗauka ka ba da shi waƙafi baki ɗaya? Musulunci bai yarda ka ba da abin da ya wuce percentage 1 cikin 3 ba. Cikin kaso 3 na dukiyarka bai wuce ka yi waƙafin guda ɗaya wa addini ba, ko da addini za ka bayar. Gudun kar ka bar marayu su kuma haƙƙinsu ka saka su a cikin wani hali da sukan iya faɗawa bayan ba kai. Saboda haka wannan mata tana da takardar fili da aka gina wannan makaranta.
Sannan tana da takardu na uncomplete building. Duk abin da zai tabbatar da cewa wannan haƙƙinsu ne, tana da hujjoji a hannunta. Amma an yi mata ƙarfa-ƙarfa saboda ita ba ta da hanyar da za ta bi, duk hanyoyin da za ta bi a kulle suke. An taushe bakinta, an zalunce ta, kuma har gobe war haka ba a bata wannan makaranta ba. Muna da connecting da maƙwabtan wannan mata da take da wannan makaranta, wanda in yau muke son mu ji labari za mu iya taɓo su mu ji cikakken labari kuma mu wallafa ma duniya. Lokaci ne yanzu da kai ya waye, dukkanin wata barazanar da mutum zai zo da ita yana zazzare idanu da ƙaton ciki yana nuna wai shi ya isa, to ganinsa kawai muke yi. Sai dai in ba mu yi niyyar mu buɗe asirinsa a duniya ba, Allah ya ba mu damar da yanzu ko ina muna iya baza bincike mu gano gaskiyar al'amari ko mai nisan inda kake kuma mu tabbatar da ita. Muna da sassan al'umma a sassan wurare da za su iya ba mu leakage ɗin komai. Don haka idan kuna da gaskiya ku zo Brekete Family, human right ne kamar yadda ta zo ta yi magana. In za ku iya ku gayyato ta, ku zo ku yi magana kamar yadda ta fito ta faɗa, bata ji tsoro ba, bata ji shakka akan haƙƙinta ba. Ba wai sai bayan ta wuce ko bata nan ku dawo ku koma gefe kuma kuna ba da labaran ƙarya kuna yi wa mabiyanku barazana wai da sunan ku malaman addini ne. Don duk abin da za ku yanzu a matsayin barazana yake. Cikin ku da wajen ku tsirara suke kallon ku saboda sun san azzalumai ne ku marasa gaskiya. Kuna rubda ciki da kayan marayu, kuna ƙwace kayan marayu. Idan an gama wannan kes ɗin kuma sai ku kawo mana na 'ya'yan Albani da matansa na wa'annan marayu da kuka sake taushewa. Ku san irin labarin ƙaryar da za ku ƙirƙiro da irin sakamakon da za ku zo wa al'umma da shi, don ba mu yarda da wannan ba, mun rusa shi.
Muna goyon bayan a ci gaba da kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a yi watsi, a yi tir, a yi Allah wadai da abin da wancan kotu ta ECOWAS ta yanke hukunci a kai game da cewa sai an cire dokar da take kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Kano ko kuma a Najeriya. Sannan kuma ba ma goyon, muna ƙarfafa gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisa da su ci gaba da tsawa akan wannan doka, kuma za mu ci gaba da goya musu baya. Wannan jawabi ya zo daidai kan gaba, ko mun yi marhaban da shi, ko muna godiya da shugaba da ya wannan jawabin da sunan mu. Da kun ga wannan yana cikin abin da ake son amfani da social media. Kuma ta kwanan nan wani yaro yana ƙasar China da yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya binciko kaza, ya binciko kaza, ya binciko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayi da za a fara taɓa mutuncin malamai. Sai ya zo ya faɗi maganganu marasa hujja, marasa dalili, marasa ƙarko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Bala Lau. Tun da na ji wannan na ce to wannan abin ƙarshen sa ya zo. Da duk sanda mutane za su zo su dinga ƙoƙari sai sun ci mutuncin malamai. Malaman nan fa ba kuma asumai ba ne. Malaman nan fa ba mala'iku ba ne. Masu karantar da sunna ne, masu karantarwa ne, masu wa'azi ne, masu san ayi alkhairi ne. Kai ko kuskure malami ya kamata ka roƙa masa gafaran Allah, ka nema masa afuwa. Kai ko ca aka yi wato kuɗin wani ya faɗa hannun Sheikh Kabiru Gombe ko Sheikh Guruntum ko Profesa ko Aminu Daurawa, ya kamata mu yi kuɗi kuɗi mu biya mutumin nan don mu kare mutuncin malami. Balle babu wani abu na hujja na dalili na karara. Shin ko da a ce Sheikh Bala Lau yana da akawun 100 in bai kare dokar Najeriya ba, bai amfani a wannan? Shin ko da an ɗauki kwangila, akwai kago da aka bata kwangila ta 1 biliyan.
To alhamdulillah, akwai wasu malamai da muka ga sun fito sun ba da gudunmuwarsu bisa wannan doka ta ECOWAS ta halatta zagin Annabi alaihi salatu wassalam, da suka nuna rashin amincewarsu da rashin jin daɗinsu da kuma rashin goyon bayansu. Misali irin su Malam Aminu Daurawa, irin Malam Abubakar Salihu Zaria, irin Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. To mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Muna farin ciki da irin wannan abu da suka yi. Dama wannan shine aikinsu na kare janabin Annabi alaihi salatu wassalam da kuma kare mutuncin addinin musulunci baki ɗaya. Wanda duk lokacin da aka taɓa mutuncin Annabi, to ba yana nufin an taɓa Annabi ne shi kaɗai ba, a'a, ana ƙoƙarin rusa addinin musulunci ne kansa baki ɗaya. To su ya fi cancanta da a ce an ji muryarsu tana kaiwa akan kare mutuncin manzon Allah. Da wannan muke musu fatan alkhairi kuma muna farin ciki matuƙa. Hakan muna nuna da cewar dukkanin abin alkhairin da suka yi muna appreciating, ba wai aibinsu kawai muke ƙoƙarin yaɗawa ba. To mun gode kuma mun ji daɗi da wannan al'amari, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wannan shine abin da ya fi cancanta idan ya taso al'ummar musulmai da malaman addini, duk wanda ya amsa shi malami ne ko kuma a yana bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a gan shi wurin kare mutuncin addinin musulunci, a haɗa kai akan wannan, daga baya kowa ya je ya aƙidarsa. To.
Shawarar da muke da ita dai a gurguje zuwa ga Malam Aminu Daurawa, kuma cikin girmamawa, da muka ji ya yi wasu bayanai dangane da Ɗan Bello, da yake cewa yanzu lokaci yayi da ake ganin za a ci mutuncin malamai, har aka kawo wasu maganganu na aibinsu na rashin hujja da rashin dalili. To sai muka yi matuƙar mamaki, muka ji nauyin wannan magana cewar daga bakin Malam Aminu Daurawa ta fito, wanda ya san wannan abin da yake faɗi ba gaskiya ba ne. Ɗan Bello ya zo da hujjoji, clean evidence, gamsassun hujjoji, openly kowa ya gani, kuma an nemi hujja daga ɓangaren Balalau da zargin da ake masa na wannan zalunci da babakere an rasa a wurinsa. So saboda haka da wannan muke baiwa Malam Aminu Daurawa shawara da ya cire bakinsa a cikin wannan magana saboda kar mutuncinsa ya zube. Eh, an ce karan bana maganin zoman bana. Lokaci ne yanzu da matasa muka taso, idonmu ya waye, kowa ya gane abin da ake. Babu wata yaudarar da wani malami zai zo da ita a matsayinsa na mai karantarwa addinin musulunci, ya shiga rigar musulunci, ya yi zalunci, ya yi kasuwanci da addinin Allah, ana kallonsa kuma a ƙyale shi. To dole za a gaya masa gaskiya, amma wannan ba yana nufin cin mutunci ne ko cin zarafi na addinin musulunci ba. Addini ba shi yayi zalunci ba. Saboda haka wanda ya zalunci a tsaya a kansa shi kaɗai, shi yayi zalunci, wannan bai taɓa mutuncin addinin musulunci ba. Balalau shi shi kaɗai bai isa ya zama addinin musulunci ba, mutuncinsa kaɗai bai isa ya zama mutuncin addinin musulunci ba. Saboda haka muke ba malam shawara kar ya yi amfani da gaskiyar da Allah ya bashi a hannunsa da magoya bayansa, dan yana daga cikin mutanen da muke wa kyakkyawan zato cewar ya tsare mutuncinsa kuma muna jin nauyinsa, domin mun daɗe muna bibiyan karatunsa, na amfana da shi matuƙa, musamman a irin shafukan jaridu, shafukan sada zumunta, gidajen rediyo, a inda yake karantar da tambaya mabuɗin ilimi. To kaga malam yana daga cikin mutanen da ya kamata mu girmama su, ko da ya abu ba za mu iya fitowa mu mayar masa ba. To amma bisa shawara, kar ya zubar da mutuncinsa, ya cire bakinsa a cikin wannan al'amari, domin kar ya narkar da gaskiyarsa a wurin goyawa azzalumai baya. Akwai 'yan uwa da yawa da suke min tambaya, dan Allah mecece ma'anar faila, me ake nufi da faila? To kai tsaye ma'anar faila dai kwaranyar ruwan alkhairi, ma'ana indararen rahama. Sannan ba duka mutum mai da'awar faila ne yake cika ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba, amma dukkanin cikakken ɗan ɗariƙar Tijjaniya kuma shi ɗan faila ne. Misali kamar mutumin da aka haifa a cikin garin Kano, kun ga ba Kano ne shi kuma cikakken ɗan Najeriya ne. Amma misalin wanda ya hauro daga wata ƙasa ya shigo cikin garin Kano, za a iya kiransa ɗan Kano amma ba cikakken ɗan Najeriya ba. To misalin kamar wanda aka haife shi cikin ɗariƙar Tijjaniya, shi cikakken Batijjane ne kuma ɗan faila ne shi. Sannan da wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya yake kuma aikata ta yadda ƙa'idojinta suke, to shi ɗan Tijjaniya ne kuma cikakken ɗan faila ne shi. Misalin akwai wasu da suke kiran kansu da ‘yan faila, amma iyakarsu failarsu a midiya ce, su hau ƙasidun faila, su yi ado da faila, su kira kansu da ‘yan faila, amma ba sa gabatar da istighfari da zikirorin da suke ciki da wazifa da sauran ƙa'idoji da kiyaye sharɗoɗinta da kuma abin da shari'a ta gudanar a kai. Shine Allah yake cewa wa Allah wistaqamu ala ɗariqati la asqainakum ma'an gadaqa. Wato duk wanda ya riƙe wannan hanya ta shari'a madaidaiciya kuma ya kyautata ta, to Allah zai shayar da shi ruwa mara yankewa, wanda wannan ruwa shine Sahibul Faidati yake masa laƙani da ruwan faida. Sahibul Faidati Alhaji Shehu Ibrahim Inyass a ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya akan tafarkin musulunci, wanda wannan faila tana kira ne zuwa ga ɗa'a ga Allah da san manzon Allah da kyautatawa bayin Allah da bin iyaye da bin manya da mutunta dukkanin na gaba da kai da kyakkyawar mu'amala. To wannan shine faila. Allah ya samu dace. Akwai wani labarin ƙarya da 'yan kamfanin Izala suka ƙirƙiro kuma suke ta ƙoƙarin yaɗa shi, wai da cewar akwai wani ɗan uwa da ake ce da shi Umar Ambato, wani sha'iri ne yana zaune a nan Niger State Minna, wanda suka yi hacking account ɗinsa suka wallafa labarai na ƙarya akan Dr. Jaki, cewar ya yi mafarki a cikin baccinsa ya ga Dr. Jaki an kai shi gidan aljanna, su kuma 'yan ɗariƙu baki ɗaya an tattara su za a kai su gidan wuta, ciki har da shi. Kuma da wannan yake neman afuwar iyalan Dr. Jaki, yana neman yafiyarsu, yana ba su haƙuri, yana musu fatan alkhairi, yana jan hankalin 'yan uwa 'yan ɗariƙu da su fita daga cikin ɗariƙa, ba gaskiya ba ce. To abin tambaya a nan shine, wai dama 'yan kamfanin Izala sun yarda da mafarki ne? Ina daga su har malamansu su suka ce ba su yarda da al'amarin mafarki ba. To akan me za su yarda da in an ce wani ya yi mafarki Dr. Jaki yana cikin rahama, su kuma 'yan ɗariƙu makomarsa azaba ne, kuma har su yarda? So kaga babu hankali a cikin wannan illa ma son zuciya. To baya ga haka an yi nasarar tattaunawa da shi, inda muna da cikakken voice ɗinsa kuma da za mu sa muku bidiyonsa ku kalla a matsayin hujja da zai tabbatar da cewar wannan labari da suka ƙirƙiro ƙarya ne. Ya tabbatarwa da duniya cewar an yi hacking account ɗinsa ne, saboda shi mutum ne mai ƙoƙarin exposing abubuwan da Izala take domin faɗa musu gaskiya Akan irin abubuwan da suke na yaudara da damfara a addinin Musulunci da neman kuɗi da zalunci a cikin rigar addini, wanda ba sa so. Hakan ya sa, kamar yadda muke kwatantawa misali, hakan ya sa suka yi hacking ɗin account ɗinsa kuma suke wallafa waɗannan labarai na ƙarya don su ɗauki hankalin al'umma.
Akwai wata me yake kira Jarida News, sun ɗauka magana, sun kamfafa shi, sun kafa shi, sun fasa nasu yanzu yanzu nan su haka mutane bayani, kuma ka tabbatar mutane cewa kai ne ba wai wani aka nema ba. Ina sai muna godiya, Allah ya saka.
Ya sai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne Umar Ambato wanda aka yi hacking account ɗinsa na Facebook, wanda na zo na tarar da wani sabon abu, wai an ce ni na yi mafarki da Dr. Idris ne na Bauchi ne kenan, wanda ya rasu kwanaki bayan sallah ne ko wanda ya rasu bayan sallah. To an ce wai na ce na gan shi a gidan aljanna, na kwanta bacci na gan shi a gidan aljanna. Sannan kuma mu 'yan ɗarika, da ni ma ɗan ɗarika ne, wai mu ma 'yan ɗarika za a samu a wuta. Sai na farka bacci, wai jikina, na tashi jikina bai mun daɗi, sai sa na ce wai na bar ɗarika, na bar ɗarika, kuma na kira ga mutane wai su bar ɗarika. Wannan ba gaskiya ba ne, an yi hacking ɗin account ɗin ne. Insha Allah kuma muna nan muna ta ƙoƙarin kwato shi a hannun makiya Allah, makiya annabi. Dama page ɗin ne dama gaskiya ba na yi shi da komai saboda gaya ma 'yan izala gaskiya ne, sai sa na yi page ɗin, ba don komai ba, duk abin da nake ta yi musu kenan. To na ga ba su jin daɗin haka, sai sa suka hacking ɗin account ɗin.
Cikin aljanna kuma an ce ɗariƙa kuma ga sunan za a su ta wannan ba haka ba ne. Shi sa nake kira zuwa ga dukkan musulman manzon Allah su yaɗa wannan magana ta ce ba gaskiya ba ne. So abin ma yana ƙara bani mamaki da zuwa kan ina gina ga comment mutane da yawa. Yawa mutane ne ga sunan wanda ba su yarda da mafarki Shehu Tijjani ya ce manzo shi ya mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wai kamfanin Izala, abin da muke so mu gane, addini ne ko kuma siyasa da ake ƙoƙarin sai an nema wa Dr. Jaki rahama ƙarfi da yaji? Ai ba a yi wa Allah wa yau. Dukkanin abin da mutum ya shuka shi zai girba. Don haka ku bar Dr. Jaki, tunda ya ce shi maƙiyin annabi ne, shi baya son taimakon manzon Allah, duniya ta tabbata shi maƙiyin annabi ne akan tauhidin ƙarya da sunnar ƙarya ta cin zarafin annabi da iyayensa ya mutu. To ku bar shi war haka, yana nan yana girba abin da ya shuka. Mu dai mun san duk wanda baya tare da manzon Allah to baya tare da rahamar Allah, kamar yadda ya tabbata addinin Musulunci baki ɗaya kowa ya sani. Saboda haka ba ku za ku nema masa rahama ƙarfi da yaji ba. Ba a yi wa Allah wayo, kuma ba ku ne za ku yaɗa domin duniya ta gane cewar Dr. Jaki ya samu rahama ko bai samu. In kun yarda da gaskiyar ku, bar shi akan matsayinsa mana. In Allah ya yi nufin ya nuna aya, wata ran zai nuna. To da wannan muke jan hankalin al'umma da in abu ya zo ku tsaya ku bincike a kansa, kamar yadda na bi diddigin wannan labari na tabbatar da gaskiyarsa. Allah ya samu dace.
In kaji mutum ya zagi annabi su ne. A tarihin duniya musulmi ya zagi annabi su ne. Ba fa wannan ba ne yanzu ne wannan da kake gani. Tun daga fil azal malaman su ne ake kashewa shekara 600, 700 su ne suke, wani ya ce ya zagi annabi, wani ya ce shi Allah ne, a yanka shi, wani ma ba a sami yanka shi ba. Haka za wallahi sama da mutum 400 cikin sufaye da suka saki magana, wani ya zagi Allah, wani ya zagi annabi, a kashe su. Wannan abin da kuka Abdul Jabbar ya ba shi kaɗai ba ne, a rubuce da tattawansa haka sake cike da wannan kazantai. Sama da mutum in aka ce sai ka rubuta iya adadin sufin da aka kashe, to billahi baka iya rubuta, sai dai kai littafi ka samu kamar shekara 2 kana ta nazari. Kuma sun saka har yanzu ba a taɓa kashe wani ahalin sunna ƙwaya ɗaya ba, kuma sun sha kai karan ahalin sunna din su ce wani zindiki ne. Har irin su Imam Ahmad sun yi karan su, suka ce sun zagi annabi. Ya zo, to dama a lokacin saraki ne, sai a ce zo ga malamai, sai a tara maka malamai ka kare kanka. To shi ya kare kanshi. Ibn Taymiyyah suka ce zindiki ne, aka tara mishi mutane, ya ce to ko aka ce to gashi ko da zindikancin, suka ce ya ce ba a yin istigasa da annabi, ya dindika hadisai, aka ce a wannan ya da hujja, ya tashi. Su kuma daga an zo da zindikancin, daga an kawo su aka ce wannan zindiki ne, in aka zamnar da shi aka ce to kare kanka, ba daidai ta yadda kaga wannan da kaga dan gidan Nasir ka ba.
Shi fa ɗan Izala duk tsufan shi ba ta hana shi yin ƙarya. Ni matsala ta da su kenan. Su ƙarya da sharri da ƙazafi wa bayan Allah a wurinsu kamar gado ne, abin kamar a jinin su ma yake. Za ga wanda kake tunanin ba zai ƙarya ba ko kake ganin mutuncinsa, sai ka same shi babu tsoron Allah a zuciyarsa ko misƙala zaratin. Bai jin kunyar Allah, bai jin kunyar mutane ya musu ƙarya domin ya kare kansa. Wai ka duba wanda barna take a cikin gidansa ake ta fama da su, Akan sukar iyayen Annabi da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa. Wai amma yau wai shine ya samu bakin da zai fito ya ce sufaye ne suke zagin Annabi. Wai sufayen da suka zagi manzon Allah ba su da adadi, da waɗanda aka karkashe akan zagin Annabi. Wanda yanzu in ka ce masa ya kawo guda ɗaya, kana neman sufin da ya zagi manzon Allah a bayyane ya kawo ya gaya maka, ba zai samu shi ba. Mu kuwa gashi hujjojinmu a bayyane muke ta kawo sa, a aikace kuke kuna zagin manzon Allah, kuna ta fito na fito da shi. Saboda tsabar shari da rashin tsoron Allah, kaji abin da yake faɗa har yake bada misali da Malam Abdul Jabbar. Ai duk mutumin da kaji ya ce maka zagin Annabi ne ya ɗaura Malam Abdul Jabbar, to bai san asalin kes ɗinsa ba, bai ma san asalin menene yasa aka ɗaure shi ba. Malam Abdul Jabbar yana fito da hadisai ne na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda Wahabiyawa suka ƙirƙira tun ba yanzu ba, wanda su ne kuke tafiya a kansu kuma akan koyarwarsu kuke tafiya. Idan har mu ne muke koyi da masu zagin Annabi, ai da mu za a samu koyarwar zagin Annabi da iyayensa a wurinmu. To amma sai ba a samu a wajenmu ba, sai aka samu a wurinku, har kuna fitowa ku buge gaba ku ce wannan aƙidar ku ce ta zagin Annabi, iyayen Annabi suna makoma kaza, ku ba ku ɗauke su a matsayin musulmai ba, sannan ba ku neman taimakon Annabi da sauran aibu na manzon Allah da kuke ta faɗa. Duk wannan bai ishi bayan Allah misali ba, har sai ka zo ka yi wa mutane ƙarya saboda kai ka kare aƙidarka. Amma dai gaskiya tsufa ta yi gardama, in dai haka ake malami, to Allah ya sauwaƙe, an yi hasarar malami a nan. Da wannan ƙaryayyakin da kuke domin ku ba kanku kariya shine har kuke kiran kanku da masu koyi da sunna, ku ne wa Annabi ƙarya.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwan musulmai, barkanmu da Juma'a, uwan duniya, mutanen mu Tijjanawa, mutanen Faira. Yau za ku ji ni da wani sabon hadisi da muka fara rawaito shi. Ko in ce na fara rawaito shi kafin a ce mun shiga cikin jazaba za mu fara rawaito namu hadisan. Idan su ma muridanmu suka zo, ba mun shiga cikin jazaba, su ma za su dora akan namu ko su ma su dora da nasu. To idan aka ce Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, kun ga kamar hanta ne da jini. A ɗiwu Shehu Tijjani wa ɗiwu Shehu Ibrahim Inyas, dole idan ka so Shehu Tijjani to dole za ka so Shehu Ibrahim Inyas. Saboda haka wannan hadisi ne ina so muridanmu, muwa muridai ne mutanen Faira, da Allah a ci gaba da rubuta wannan hadisai da na fara rawaito shi yau Juma'a. Adiyu Shehu Tijjani wa Adiyu Shehu Ibrahim, daga bakina ni sai da Nafisa Maulati Official yar malam ta gidan Nana Aisha.
To alhamdulillahi, Sayyida Nafisa Maulati ko? Allah sarki. To gaskiya mun gode da barka da Juma'a, kuma mu ma muna miki fatan alkhairi. Amma ai ba a baki ki wuce haka ba, ko ƴar tsaraba ce ga ta irin ta shawara. Eh, muna da shawarar da za mu baki, bai kamata mu bar ki tafi haka nan ba. Shawarar da za mu baki kuwa ita ce, ki yi ƙoƙari ki nemi makarin wiwi da ƙwaya. Eh, don suna matuƙar tasiri a cikin ƙwaƙwalwar al'umma. Ki nemi makarin wiwi da ƙwaya don suna iya kwana 2 suna miki caji, baki san inda lissafin ki yake ba, har ki iya canza ayoyin Ubangiji. Ba irin ku ya kamata ku fito kuna irin wannan magana ba, saboda mun fahimci duk wata wacce ta fito ta ɗan buɗe tsiraicinta, ta yi hau waƙoƙin soyayya, ta ga alamun ba za ta yi trending ba, ba za ta yi kasuwa ba, to sai ta zo a sigar 'yan Tijjaniya. Da ta ɗan zubo hijabi, ta rataye carbi ko ta sa stikan Shehu Ibrahim da sauran bayin Allah, to sai ta faɗi maganganu waɗanda ko da za ta goga musu baƙin jini, ta goga musu kashin kaji, a kalle su da aibu, ita bata damu ba. Ita dai abin da take so ta yi trending, wadda bata san Tijjaniyar ba, wataƙila bata karɓi ɗariƙar ba ma, ita asali ba 'yar faida ba ce, ba ta da ma haɗi da su. To sai ta zo ta yi abin da tunda ta ga sunan Sayyida yana da arha, kowace 'yar rawar TikTok tana iya sawa kanta suna Sayyida, to sai ita ma ta zo ta jona a ciki, ta saka kanta burinta ta kawo abin da ita za ta yi trending.